إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 11 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 456 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Muna cikin babu bayanin fadli salatul isha'i wal fajr fil jama'a, babin da ke mana bayanin falalar yin sallar isha da sallar asuba a cikin jam'i. A inda ajiya muka kwana akan hadisin Sayyidina Usman, Allah ƙara masa yadda, wanda yake ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, annabi ya ce duk wanda ya tsayar dare, a duk wanda ya samu sallar isha a jam'i, za a rubuta mai kaman ya yi ibada ya raye rabin daren shi ne. Wanda ya samu sallar asuba a jam'i, za a rubuta mai kaman ya raye daren ne gaba ɗaya. Muka ji cewa zahirin hadisin ajiyar cewa ma'ana za a samu ladan rayar dare da rabi ne, amma a wasu lafuza suka zo wanda kamar da muka ce Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi, annabi ya ce ne man sallal isha a walgadata fi jama'atin fa ka'annama qama al-layl. Wanda ya salla asuba da sallar isha a jam'i, to ba shi za a ba shi ladan kamar ya raya dare gaba ɗaya ne. Jama'a na fatan fahimta. A nan muka kwana. Yau za mu tashi cikon hadisin da malaki cewa wa haddathani Zuhair bin Harbin. An ga wajen ko? Wa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Asadi wa hawwala as-sanad qala haddath wa haddathani Muhammad bin Rafi' qala haddathana Abd al-Razzaq jami'an an Sufyana an Abi Sahl an Uthman bin Hakim bi hadha al-isnad mithlahu. Imam Muslim ce wa haddathanihi Zuhair bin Harb. Shi dai wannan hadisi da muke tattauna akan sa, Malam Zuhair dan Harb ya ba mu hadisin. Qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Asadi, ya ce Muhammad dan Abdullah al-Asadi ya ba mu wannan hadisi din. Wa hawwala sanad, Imam Muslim ya koma wata makaranta ya samu hadisin, ya ce haddathani Muhammad ibn Rafi', Malam Muhammad dan Rafi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abdurrazzaq, ya ce Abdurrazzaq ya ba mu hadisi, jami'an su dukan su an Sufyana, sun ruwaito daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri an Abi Sahal, daga Abi Sahal. Waye Abu Sahal? Shine Uthman bin Hakim, ma'ana shine Usman dan Hakim. Bi hadal isnadi.
Da wannan isnadi da ya gabata wanda aka samu daga Uthman dan Hakim daga Abdurrahman ibn Abi Amra daga Usman. An fanci abin ko? Sai ce mithlahu, irin wancan hadisi da ya gabata cewa mutum zai samu wannan ladan ya raya rabin dare in yi isha a jam'i, zai samu ladan raya dare idan ya sallah asuba a jam'i. Ina fatan fahimta. Muslim ya sake cewa haddathani Nasr ibn Ali al-Jahdami qala haddathana Bishr yani ibn Mufaddal an Khalid an Anas bin Sirina qala سمعت جندب بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فيدركه فيكبه في نار جهنم. مسلم يتي وحدثنا يتي حدثنا نصر ابن علي الجهضمي، مال النصر دان علي الجهضمي يا بام حديثي قال حدثنا يعني ابن بشير ابن مفضل، ya ce malam Bishir dan Mufaddal ya ba mu hadisi an Khalid daga Khalid al-Hadha an Anas bin Sirina daga Anas dan Sirina qala ya ce sami'tu Jundab bin Abdullah, na ji Jundab dan Abdullahi ya ƙulu yana cewa, an fahimta ko? Ya ƙulu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce man salla subha, don da ya sallaci sallar asuba fa huwa fi dhimmatillah, to wannan mutumi na cikin alfarma ta Allah Maɗaukakin sarki daga lokacin da ya mene da ya sallaci sallar asuba. Fi dhimmatillah, yana cikin alfarma, yana cikin lamuni na Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a an fanci abun? Eh, wanda ya salla asuba kamar ya zama kayan Allah Maɗaukakin sarki. Kun gane? Ma'ana kamar ana neman alfarma wani ce to wannan ya shiga alfarma ta da ma'anan me kenan? Kada wani suke taɓa shi kenan. In ka taɓa shi to ka taɓa mai alfarman ne. Ana fata kun fahimci irin wannan kamar alliance da ake haka. To duk wanda ya salla asuba, wannan faɗin wanda ya salla asuba zai ɗaukar jam'i, zai ɗaukan kuma mene ko da shi kaɗai kenan. Sai dai ko da ya zama shi kaɗai, amma zai fi zama ya fi ƙarfafa idan ya zama ya salla asuba ɗin mene a cikin jam'i. To wannan wanda ya salla asuba cikin jam'i to kusan daga lokacin da wannan ya zama mene yana cikin alfarma Allah Maɗaukakin sarki. Fala yatlubannakumullahu bi shay'in min dhimmati bi shay', kada ku kuskura Allah ya tuhume ku, shine fala yatlubannakum, kada Allah ya neme ku wata rana ranar kiyama, ko kuma kada Allah ya tuhumce ku min dhimmatihi bi shay, cikin alfarmarsa da cewa kun karya alfarmarsa da wani abu. Allah sa kun gane abun. Kada ku zo ran alkiyama Allah ya ce ai rana kaza ga wata kaza ka karya alfarmata. To kaga bi zimmatihi ɗin nan tayu wancan mutum me kenan wanda ya salla asuba. Ma'ana kar ka zo ran kiyama Allah ya tunje ka ka cutar da wancan mutum da ya salla asuba a jam'i. Kun fahimta? Wasu malaman suna ganin ku fala min zimmatihi, zimmatihi din na koma kan mene zuwa sallah asuba din. Kada ka je ran kiyama Allah tumce ka akwai ranar da baka yi sallah asuba ba. Sai dai zahirin hadisin yana koma ne kan maganar mene wancan mutumi wanda ya sallah asuba, kada mu gifta gabansa da wani cutarwa a ce ka zalunci ko ka cutar da wani mutum wanda yake ya sallah asuba. Fayudrikuhu, kuma ta yadda idan Allah ya tumce ka da ka ci ka keta alfarmarsa, Allah zai kama ka. Shine fayudriku ay fayakhudhu, Allah ya kama wannan mutumi da ya keta mai alfarma. Fayakubbahu fi nari jahannama, saboda keta alfarman wanda ya sallar asuba ko kuma ita sallar asuba din, sai Allah ya kifa mutum a fuskarsa, shine fayakubbahu. An fahimta? Kabba ya kubbu, ina fatan fahimta.
Akan ce kuma akabba yukibbu. A ita kada larabcin ya zama fi'ili mazidi ya fi zama muta'addi, idan yana salasi ya fi zama lazimi, amma wannan lokacin yana gashin nawadir af'al. Ina fatan fahimta. Lazimin sa ne ta'adda, a muta'addin shi kuma abin nan din shi mazidin su baya ta'adda. Wannan wani hau ne dai. A da kace dai fa yakubbahu fi nari jahannama, kada Allah ya kama ka keta alfarmarsa ranar kiyama, sai Allah kifa fuska ka ƙasa a ja mutum kir zuwa wata jahannama sakamakon keta alfarman da ya salla asuba a cikin jam'i. Da wannan fatan fahimta. Wannan hadisi yana ƙara fito da falala ta sallah asuba, saboda annabi a nan bai kira wata sallah ba, bai kira sallar azhar ko la'asar ba, cewa duk wanda ya sallar asuba to wannan mutum ya shiga cikin alfarman Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ni da kai mai hadisin yake ce mana kenan, mutanen da muka san su da kula da salloli musallan asuba a cikin jam'i, to mai taka tsatsan wajen keta alfarmarsu, mu ba su wannan alfarma da Allah ya ba su, kar mu zalunce su da hannunmu ko da bakunanmu ko da gabanmu, domin hakan zai iya jawo mutum asara ran alkiyama a jefa shi a wuta. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya sa mu dace. To malin sake ta wa haddathani Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi qala haddathana Isma'il an Khalid an Anas bin Sirin qala sami'tu Jundab al-Qasri يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. مالك وحدثني يعقوب بن إبراهيم الدورقي، مال يعقوب إبراهيم الدورقي يابان وانا حديثي قال حدثنا إسماعيل، يتي إسماعيل يابان حديث عن خالد بن خالد عن أنس بن سيرين، أنس بن سيرين قال يتي سمعت جندب القسري، ناجي جندب القسري، جندب ابن عبد الله القسري يقول yana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce man salla salata subh, duk wanda ya sallar asuba fa huwa fi zimmatillah, to wannan yana cin zimma ta Allah, shine alfarma. Fala yatlubannakum Allah min zimmati bi shay'in, kada Allah ya nemi ku ran kiyama da kun ci amanar alƙawarinsa, kun keta alfarmarsa. Fa innahu man yatlubu min zimmatihi bi shay, domin duk wanda Allah ya neme ta cewa ya keta mai alfarma, yudriku, to zai kama shi kuwa, ba inda wannan mutumi zai fake. An fahimta ko? Sai ce thumma yakubbuhu ala waji fi nari jahannam, sannan Allah buga fuskar shi a ƙasa a ja shi har zuwa wutar jahannama. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah kiyaye mu. Malam cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Yazid bin Haruna an Dawud bin Abi Hind an al-Hasan an Jundub bin Abd an Jundub ibn Sufyana عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بهذا ولم يذكر فيكبه في نار جهنم. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، مالا أبو بكر بن أبو شيبة يا حديثي قال حدثنا يزيد بن هارون، يزيد بن هارون يا بام حديثي عن داود بن أبي هند، دغ داود بن أبي هند عن الحسن، دغ الحسن ابن الحسن البصري، sai ce an Jundub bin Sufyana, daga Jundub dan Sufyan. Yana nufin wanne kenan? Jundub ibn Abdullahi wancan da aka ce al-Qasri ɗin nan, shine da aka ce Jundub ibn Sufyana. Sufyana sunan kakan shi ne. A can ruwa da muka wuce ta dan gandan kai zuwa ga baban shi Jundub bin Abdullahi, baban shi kenan. Nan kuma Jundub bin Sufyana an danganta zuwa kakansa. Wannan da a cikin ilimin musalul hadis kun san da wannan tsari din. Wa minhum man nusiba ila abihi, wa minhum man nusiba ila jaddi, wa minhum man nusiba ila ghayr qabilati. Duk wanda a cikin abun nan ko bai kuniya take ko mai nake sunan shi Nukhba ba yawa. To da haka babu iskali. Sai ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, bi hadha, da wannan hadisi da wancan lafazi da kaji.
Walam yadhkur, sai dai bai faɗi cewa fa yakubbahu fi nari jahannama. In mutum Allah ya neme shi da ya keta mai alfarma, zai kama shi kuma ya sa shi a gidan wutar jahannama ba. To bai faɗi wannan ƙarin ba. Arwawa ne Al-Hasan al-Basri. To kuma ita wannan ruwayar da muke kanta tana da waɗannan matsala. Al-Hasan al-Basri yana ga cin siƙa, sabatun fadilun faqih, manyan wato siƙa ne, amintacce, mai ilimi, mai falala, sai dai yana irsali, yana kuma tadlisanci. Kun gane? Yana irsali, yana tadlisanci. To kuma nan ya zo da an Jundub, kuma musamman malamai suna da tattauna mai zafi akan cewa Al-Hasan al-Basri shin ya ji hadisi daga Jundub bin Abdullah? Ina fatan fahimta. Da yawa sun tafi akan cewa ruwayar Hassan Basri daga Jundub ibn Abdullahi suka ce mini da'if ya ce, munqati'a ce. To ya aka Muslim kuma ya kawo shi a nan wajen? Tun daga nan Jundub daga Hassan Basri an Jundub ibn Sufyana, zahirin akwai matsala, an samu tadlisancin a ciki kenan, ko kuma an samu irsali, wanda a da malamai sun ce irsali ba wai mursali da ka sani kaɗai ba, duk in kiɗa sukan ce mai irsali. Kenan an samu matsala. Sai malamai suka ce to me yasa Muslim ya kawo wannan hadis ruwayar? Sai aka ce ya kawo shi a matsayin mutaba'a ne, ai ruwayan da suka gabata ba daga Hassan Basari ba ne, da haka hadisi ne tabbatacce daga wane? Jundub ibn Abdullah al-Qasari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kawai ya kawo shi ne dan mutaba, ba wai dan wani abu. Dan haka in ma dai da raunin, to na wurin da bai bayyana a nan ba. Kamar da na ga muku tun jiya, na sha faɗa cewa yana ga cin mas'alar intiqa, zaɓar hadisai masu rauni mutum in sun inganta ta hanyar sai su kawo wasu a wajen. Za ku tuna magana muka yi da kuji ai ko? Za ku tuna misalin da na bayar? Mutumin da aka san shi makareci zai gaba ɗaya kullum ƙarya yake yi? Dole wata zai gaskiya ko? To za mu gane gaskiya ko ƙarya? In ya zo da zancen aka samu wasu masu gaskiya sun zo, sai a ce to nan yayi gaskiyar, ko ba haka ba? To kaga ba zai a ce duk abin da faɗa ba. Da haka malaman hadisi suna da adalci, shi sa suke bi su tankaɗe su rere. Shi sa in kai baka nuna a ilimin ba, ba a koya maka sunna ba, ba a koya maka ilimin hadisin ba, sai ka zo ka ce to an ce Muslim hadisin ingantacce ne, to gashi nan Hassan Basri an Jundub, ka ce nan kuma fa ya za a ce? Sai a ce kai wawa ne, baka san mene littafan suke magana akai ba, baka san ba a koya maka yadda ake mu'amala da su ba. Ina fatan fahimta. Wanda yake mai rauni yanzu waye Hassan Basri daga Jundub. Hassan Basri ba matruk ba ne, ba wadda ba ne, ba kaza ba, wani matsala ce ta mene? Shi kan aka ce thiqatun thabatun mutqinun mashhur, to iyaka an ga mai ban shi kenan, min a'la maratibut ta'dil. Ina fatan fahimta. Amma matsalar shine argument ne tashi mai ƙarfi, shin ya ji karatu a wajen Jundub? Domin tabi'i ne aka ce ra'asu tabi'ina shi Al-Hasan Basri. To ya ji ko bai ji ba? Nan da ake tarka-tarka akan wajen. To yau ya kawo mana gace ya je, wanda suka ce bai ji din ba a wajensa ya zama da'ifi kai tsaye kenan. Ina fatan fahimta. To amma wannan din da ya kawo, an samu wasu sun ruwaito wannan hadisi ga Jundub ta hanya lafiya, babu ƙura a cikinta. Don ya kawo wannan abun ba zai rage komai ko ƙara komai a cikin shi ba. Ina fata an fahimta wannan abun. Sai ce to ka ji ake haɗa abun. Da haka irin su malam gaba ga suna ta hauka, sai zo su faɗa cin sunnan manzon Allah sai ce to nan ma ai ga wani a ciki. Malam, abun bauta ake ciki kafin ka kai ka fara irin magana akan wannan abun. Sai ka bauta wa ilimin, kuma sai ka yi ladabi sun koya maka malaman tukuna, kuma sai ka marasanci littafan tukuna, ka goge a cikin yadda ake abun, kuma sai ya zama kana da tsarkin zuciya. Ina fatan fahimta. An ba ka bar rudani kaɗan sai fara wurin, sai ka zo kai tawuka kana zage-zage a kan shirman banza. Kulo duk masu cakalar Bukhari, kun san ba littafin da matsiyata zindiƙai suke taɓa irin Bukhari. Kullum sace ai ana tsarkake littafi ba littafin Allah ba, ana kaza ana kaza. To ba inda suke, saboda in suka gama zubar da kimar Sahihul Bukhari, to duk sauran kutubu sitta da ajza da ma'ajim da wane ne duka an zubar da su kenan.
Kamar aka zo faɗa gida ne, ga baba a gida, ga yara 'yan shekara takwas takwas, wani zai ɗauko muciya da dutse. Ina fatan fahimta, ko ba haka ba? Eh, ga wasu ɗan sauran babban gidan, idan aka buge babban gidan gaba ɗaya, sauran mai amfanin sa gidan? Mata masu muciya ba ta kansu za su yi ba? Ina fatan fahimta. So Bukhari kamar wata ƙugiya ce, kamar wani dutse ne na sunnan manzon Allah a kafe. To yasa suke ta kici-kici su tunkuɗe shi, kuma wallahi ba zai yi ba. Kai ka ce aje a ce ka cike, za ka tura dutsen kufai ne, ta ina za ka fara? Kaga za ka sha wuya. Da an ganka sai a ce Allah sarki, wannan ko ya taɓu ne. To duk wanda muka yana taɓa Bukhari sai mu ce ko ya taɓu ne, saboda ba zai yi Bukhari ba da Muslim tafan da suka rubuta a zamaninsu, akwai wasu kurayen malamai a lokacin, wasu jigajigan malamai wanda harafi ɗaya suke so kai kuka ce maka kai kuskuren harafan nan a wannan zamanin. A zamanin da aka rubuta wannan littafin fa, Imam Ahmad bin Hanbal yana nan a raye fa, Yahya bin Ma'in yana nan a raye a wannan lokaci din fa, Abu Dawud da Sijistani yana nan a raye a lokacin nan fa. Ina fatan fahimta. Irin su Imam Tirmidhi suna nan, su Ibn Majah suka zo, irin su ga sunan manya, irin su Ibn Mubarak ne, irin manyan manyan malamai suna nan, wanda su Abu Hatim Razi su wane ne. Daga baya kuma aka samu irin su Daru Qudani, wa'inda in suka suna bayanin ilimi kanka sai ɗau sai kwance gaba ɗaya. Amma suna ji suna ganin, suka karanta, suka karanta, suka haddace, suka yi salutin ɗin littafan. Kai kuma sai ka zo ka ce a ai nan akwai kuskure. In banda ma mutane sun saba jin shirme, bai kamata ma a saurare ka ba, dan magana ka tafi kama da ta mahaukata. Kuma waɗannan malaman suka littafan sun yawo, dukkan malaman suka ce kai, Muhammad ibn Isma'ila amirul mu'minin fil hadis. Ina fatan fahimta. Suka tabbatar da wannan. Muslim shi ma aka tabbatar mashi da wannan abun. Bayan sun wuce aka samu wasu kurayen malamai, duk kwakufa irin na Ibn Hazm Zahiri da irin su Ibn Abbarin Namari da irin su Baji da su waye suka zo suka ci kasuwar ilimi, amma ba sa wani kusan ilimi ya jijjigi wani littafin ba. To dan Allah, dan wani dan gaba gadi ya zo ya ce akwai matsala a cikin wani abin, sai a damu? Sai dai kawai damuwa ko saboda masu rauni a cikin mu shine damuwa kawai. Amma wanda haka ba sai a ƙarshe ta hauka shi kawai. Amma akwai masu rauni a cikin mutane. Ina fatan fahimta. Da wani kawai ya je ya yi rawar soja, ya koyi tsira allura, ya zo ya ce wai a cikin Bukhari akwai bola. An sa ƙyale shi da bola kawai shikenan. Sai a ƙyale shi da haukar da ya ɗebo kansa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina fatan fahimta. So sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin wannan abun, ba karan tsaye ake mata ba malam. Ina fatan fahimci wannan abun. Koya ake da technicalities da wasu abubuwa da sai ka koya ka iya, kuma muka ce da mene? Wallahi sai da tsarkin zuciya. In babu tsarkin zuciya amma duk ba zai yi ba. Gaskiya sai ka mai da ƙarya, fari ka ce baki ne, baki ka ce da shi fari. Allah kyauta. So da haka wannan hadisi ba shi da matsala saboda zuwan shi ta wasu hanyoyi insha Allah ta'ala. Amma ruwayar Hassan Basri daga Jundub dan Abdullahi Al-Qasri, wannan babu shakka akwai 'yan matsaloli akai. Allah samu dace. To malam ce babu rukhsati fi takhallufi an salatil jama'a li udhrin. Babun zai mana bayanin sauƙi da aka yi an takhallufi an salatil jama'a, daga barin zuwa sallar jam'i li udhrin, in ya zama akwai uzuri. Yanzu mun ji falala, mun ji haɗarin barin yin sallar jam'i a cikin masallaci, ko ba haka ba? To akwai uzurin da zai yi a ɗage wa mutum ƙafa ya zama bai zo sallar jam'i ba, ko babu? Mun ji kuma a baya cewa sallar jam'i mene? Farilla ce akan dukkan wani musulmi banda mata, musamman wanda zai kiran sallah. To yanzu mutumin da akwai wani uzuri zai iya cewa zai sa mutum ya zauna gida bai sallah ba, shi ne babu zai karanta mana insha Allah ta'ala. Imam Muslim sai amsa mana cewa haddathani Harmalat bin Yahya at-Tujibi qala akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab anna Muhammad bin Rabi' al-Ansari haddathahu anna Itban bin Malik wa huwa min ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mimman shahida Badara min al-ansar أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: يا رسول الله، إني قد أنكرت بصري وأنا أصلي لقومي، وإذا كانت الأمطار سال الوادي الذي بيني وبينهم، ولم أستطع أن آتي مسجدهم فأصلي لهم، وددت أنك يا رسول الله تأتي فتصلي في مصلى فأتخذه مصلى. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: سأفعل إن شاء الله. قال عتبان: فغدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبو بكر الصديق حين ارتفع النهار، فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأذن له، فلم يجلس حتى دخل البيت، ثم قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟ قال: فأشرت إلى ناحية من البيت، فقام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فكبر وقمنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم. قال: وهبسناه على خزير صنعناه له. قال: فثاب رجال من أهل الديار حوله حتى اجتمع في البيت رجال ذو عدد، فقال قائل منهم: أين مالك بن دخشن؟ فقال بعضهم: ذلك منافق لا يحب الله ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا تقل له ذلك، ألا تراه قد قال لا إله إلا الله يريد بذلك وجه الله؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإنما نرى وجهه ونصيحته للمنافقين. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. قال ابن شهاب: ثم سألت الحسين بن محمد الأنصاري وهو أحد بني سالم وهو من سراتهم عن حديث محمود بن ربيع فصدقه بذلك. Imam Bukhari, Imam Muslim ce haddathani Harmala ibn Yahya at-Tujibi. Malam Harmala dan Yahya at-Tujibi ya ba mu hadisi. Qala akhbarana ibn Wahab, ya ce Ibn Wahab ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Yunus, ya ce Yunus ya ba mu hadisi. An ibn Shihab, daga Ibn Shihab, anna Mahmud ibn Rabi al-Ansari, Mahmud dan Rabi al-Ansari yana ga cin sigaru sahaba, ƙananan sahabbai na manzon Allah, suna yara a lokacin. Yace haddathahu, shi Mahmud ya ba Ibn Shihab hadisi cewa anna Itban ibn Malik, Itban dan Malik, Allah ƙara masa yarda, wa huwa min ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi Itban din yana ga cin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mimman shahida Badaran, cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Jama'a, shi sa wato shi wannan kalma kaji an ce fulanun badariyun au shahida Badar, wato wani kambi ne, title ne na girma a cikin addinin Musulunci. Kun fahimta? Wato Badar wani abu ne Allah ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah da kanshi ce yawmal furqan, yawmal taqal jam'ani, ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. A ranar ne Allah ya ɗaga addininsa, yau na cewa manzon Allah ya kai, addinin Musulunci ya kai, aka karya kafirci a wannan ranar. A ranar ne sahabbai suka nuna wa manzon Allah solidarity, suka nuna mai biyayya da ɗa'a. Allah ji daɗin abin da suka yi, ya dube su gaba ɗaya ya ce ‘yan aljanna ne, babu matsala. Ina fata an fahimci wannan abun. Shi yasa idan aka tashi, in ka taɓa zuwa Badar, ko da kana da wata daraja a Musulunci ko a garinku, ba a cewa wani eh to dama shine hakimin garinsu, kafin nan baban shi dama shine mai anguwa, ba a wannan maganar. Sai a ce fulanun shahida Badran, to an gama kenan, saboda yaban da Allah ya wa mutanen Badar. Wato jawa kullu akwai wani event, wani yanayi da mutum kan taka, idan ya riga ya taka wani yanayin sai zama ya riga sha kwana kawai. Kuma ci abin ko? Wato wanda ne su suka taka shi kenan. Ku duba Nana Khadija da ta yi manzon Allah wata bajinta, sai manzon Allah ya riga ya riƙe wannan bajintar, ba a taɓa soke wannan bajinta, kullum sai ya faɗi wannan bajintar tata. Shine lokacin da ya zo a firgice ya ga mala'ika, bai san mala'ika ba ne.
Khadija ta tsaya tsayin daka wajen ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ɗauke shi ta kai ta ce aba ba za ka wulaƙanta ba. Kalmomi masu daraja ta gami masu kwantar da hankali. Irin ka Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Kana aikin alkhairi, kana sadar da zumunci, kana kaza, kana kaza, ga taimakon talakawa, ina kai ne Allah zai wulaƙanta, kwantar da hankali. Ta ɗauke ta kai shi waje kaza, ta yi mai kwaza, ta ɗauki dukiya ta bashi. To annabi sai aka je ce to shikenan, ran lahira tana da gidan aljanna wanda babu hayaniya ko kaɗan a cikin shi. Radda na Aisha ta taɓa na Khadija, sai da annabi mai mata sukuwa ta wata ɗaya, safi da rana kullum sai manzon Allah ya yi mata faɗa akan Khadija wata ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Abubakar da yau manzon Allah wata alfarma yi wani aiki a musulunci, shine kowa ya tada hayaniya bai da annabi manzon Allah ba ne, amma shi Abubakar ya yadda. Ina fatan fahimta, duk wata shuba da su Abu Jahl su ɗebo sai a garze wajen Abubakar, to kaji mutumin naka kaza ya ce, ya ce na yadda, kaza ya ce na yadda. Duk inda annabi zai shige shi kuma na yana dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ake buƙatar kuɗi sai ya ɗauko ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ake cutar da wani musulmi bawa sai ya ɗauka ya siya ƴan tashi. Ina fatan fahimta. Da haka radda wani sahabi ya taɓa Abubakar, sai da annabi ya so ya kaman wannan mutum ma ba sahabin ba ne. Cikin ku akwai, annabi ya ce cikin ku akwai wanda ya sa Abubakar ya mai laifi, ya ce ya haƙuri, kuma ya ce wai a wai shi gashi yana da cewa bayan ya ce ni gaskiya nake sanar ku ƙaryata ni, ya ba duke shi ya kaza ya kaza, ya ce to kun jawa kanku, duk wanda ya buɗe ƙofa ta hanyar gidansa ya shigo duk a toshe ta yanzu, don ku san ba ɗaya kuke da Abubakar ba, ta Abubakar kawai za a bari. Ina fatan fahimta. To musulunci kenan. Usmanu da aka zo a je jihadin jeshil usra, babu kuɗi a gwamnatin musulunci, kuma ga yaƙi ya zama dole sai an za a je. An yi wa importing ɗin kaya da kuɗi da kaza kaza. Usman ya ce to ba matsala manzon Allah, duk sojojin a zo a masu za a ba su duk abin za a yi. Annabi ya ce duka, ya ce duka an ɗauki nauyinsu ba matsala kawai. Annabi ya ce a zo a haɗa a huɗu ba, a ce ma darra ma fa Usman ba da yau. Daga yau duk abin da Usman zai ma ya sha kawai ba wata matsala. Ina fatan fahimta. So akwai wani hoɓɓasa da mutum kan yi sai ga Allah ba shi daraja. Shi yasa annabi ke cewa mutum zai zo yana aiki sai wani ɗan tuntuɓe da wani aiki sai ya zama ya sami yarda Allah har abada, wataƙila shi bai ma san yayi wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Allah samu da haka waɗanda suka je Badar, in kun kanta tarihi kun san sun yi namiji ƙoƙari. Su sun zo su tara dukiya ne da aka sace masa a Maka, suka ga cibir kuma da yaƙi. Za ba a fitowa yaƙi ba, ba takuba ba shiri, kuma ga kafare sun zo da manya-manyan tankoki da jiragen yaƙi, su kuma ne sun zo da 'yan takuba. Amma haka suka yi shahada, suka tunkari wannan yaƙin har Allah ya ba su nasara. Saboda gaskata manzon Allah sallallahu alaihi Allah ke cewa to shikenan, annabi yake cewa Allah ce wa ce wa ya gaya maka Allah ya dubi zukatan 'yan Badar, Allah ya ce ku je duk abin da za ku yi ma ku yi, amma dai ku 'yan aljanna ne. Ina fatan ban da kan aka ce fulanu Badar, kuma ka ji wani abin sha'awar da sahabbai su habbu daɗi suke ji su ce wani yayi yaƙin Badar, su isu ko da kai baka je ba kakan so ka ce fulanun badariyun, shahida fulanun Badar. Ba irin ba ne masu ɓoye alkhairi. La haula wala quwwata illa billah. Ko ƴan salafiya kuna jin salafiyanci fa? Eh, billahi lazi a salafiyanci babu ɓoye alherin wani a bayyana da sharrinsa. A salafiyanci babu ƙyashin falar da Allah ya wani, babu ita a cikin salafiyanci. Ba yadda za a kana salafi kaga dan uwanka ya sai fili ya gina gida kan gajin kamar ana caka maka a zuci. Wallahi tallahi malam, salaf ba san wannan al'amarin ba. Hasali taimakon juna suke kamar da Allah ya ce ruhama'u bainahum, masu tausayi tsakaninsu, kuma almu'minu lilmu'mini kalbun yani yashuddu ba'dahu ba'dan. Wannan shine salafiyanci, su ne salaf din. Mumini da mumini kaman gine suna ƙarfafa juna ne. In na ga zaka wani alkhairi, zaka wata bajinta, zan zo in dafa maka ne. To wannan shine salafiyanci. Amma zaka bajinta sai in je murkuɗe, in tauye, in tauye, in lallata abun, ce haba muna nan za a yi kaza, yayi din manan zai iya. Wallahi wannan ba salafiyanci ba ne, ba kuma rayuwar musulunci bace. Ku saba ya ku ƴan salafiya da dukkan musulmi muna saba, ku saba da tsarkin zuciya, ku saba da alkhairi a rayuwarku. Sharri ba inda zai ji da me shi, makirci ba inda zai ji da me shi.
Ƙauna ku da hankalin gani, ina makirci taɓa kai mai shi nadama. Dama Allah ce wallahi hiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Mummunan makirci duk in ya kama yawo yana ran da abu din shi, ina yake juyawa? Yana kuma dire akan mai shi ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba a ce ba za ka yi cutar da ka shirya mai makirci ba, ka ka cutar da shi, amma ƙarshe shi ke da nasara, kai ne ke da nasara a cikin wannan lamari ɗin. Shi mai sharri ba shi ma ce kare ne mai shi yake bi. In ka ƙulla ka ƙulla, sai ka dawo sai ya faɗa kanka. Inda one way or the other, ka sani ko baka sani ba, galin kuma Allah bai bari sai an don haka ƴan uwa na musulmi, mu saba da alkhairi, mu saba da fata alkhairi. Malam Albani kyakkyawan misali ban mu a nan, mu dai a makarantar mu Darul Hadis, ɗalibai, Malam Albani ya karantar da mu alkhairi, ya kuma aikata a zahiri mun gani. Malam Albani in lokacin na sana'a shaddoji, idan na yi ɗinki na sa shadda mai kyau, wallahi in na gan shi, ganin da yake mun sai ga ya fi ni farin ciki da ni kayan da na sa. Wallahi malam in ya za a hala gafara shi a gari an da kaza, sai ga ya kama nan da yake tele ne, sai ya tsinke wannan zaran da ban magani ba, sai ga yana gyaggyara mun haka, yana farin ciki. A lokacin da wani in ka sa, akwai lokacin muna karatu da wani, wai tambaya wai ya aka ni ina karantawa na fi ni malam kuma na fi sa shaddoji, ni kuma sana'a ta ce fa. A lokacin da wani jin haushin wannan abin, malam in ya ga kana wani alkhairi ya ta murna kenan. Shi yasa duk malaman Najeriya zaka samu malam Albani da wani abu ne ban alkhairi a tare da su. Mu dai yan Darul Hadis, wasu malaman ma a bakin malam Albani muke jin su kawai, tun kafin a buɗe midiya kowa a gan shi. Ba kan da labari baka taɓa ganin kwa ba zai ce a gari kaza muna da malam wane, malamin sunna ne, yi kaza yi kaza. Ko da masu ko baka zauna gaban shi kana jin kaci, zaka ji wannan labarin a bakin shi. Zaka ji ya kira wani ya yaba, ya kira wani ya yaba, ya kira da yaba, haka sai ka samu. Sai dai kuma shi gani ido bai hana cin kai ne. To dan kana namu ko bai dan kai kuskure kuma ba za a ce to ai a rufa ba. Nan zai ce kaza wane ba daidai ba ne, kuma zai soke wannan ba daidai din ba. Amma wancan yaban da ya maka kuma yana nan, gobe kuma gobe zai ƙara. Da za ka mutu kuma sai je kwaso yan kai ce ka zo su zo makaranta, su zo makarantar shi su karatu. Malami nawa ne waɗanda bayan su ma tun suna dare malam Albani kwaso yan sai kawo makarantar Science Academy. Wasu sun mutu kuma ya ɗebo ya kawo Science Academy. Malamai fa kai har limaman ɗariƙa na zane, ku je ku tambaye su, ko da ke sun mutu a cikin su, ku je irin alkhairin da yake masu. Kaka ce to ƴan ɗariƙa kuma a wannan ƴan gargajiya ne, ba ma cewa komai Allah ba ne, ba ma cewa salatul fatiha Qur'ani ba ne. Sun tsinci kansu irin Najashi ne, suna nan su dai musulmi ne, sun tashi a ɗariƙa kuma ba su iya bari ba, amma dai ba ka jin suna wannan. To Albani kan kyauta wa mutanen su ma. Ina fatan fahimci wannan abu. To ta ya za a yi mu musulmi mu zama muna da sharri, muna da harin sharri a cikin al'ummarmu? Don Allah mu yayyafa zukatan mu ruwa, mu zama mutanen kirki. Albani gaya mana cewa daga cin abin da ke iya taimaka maka tsarkin zuciya, ka ji baka da ƙyashin wani, in ka zo addu'a za kwanta bacci, falaki da nasa nan ka ƙwaƙƙoƙa a ƙirjinka, in wanda ake gogewa a jiki ɗin nan, ka ringa gogawa a ƙirjinka, sai Allah buɗe ma ƙirjinka kuma ka ringa addu'a. Amma na nan mugu ne, din daga alheri wajen wani sai ya ji haushi, sai ya taɗe, kuma wai musulmi kuma Ahlus sunna kuma salafi. To kun ji da salafiya suke jama'a. Su salafiya suna faɗin alkhairin mutum ne, kuma in suka ga sharri, in kaga sun faɗa to zai cutar da al'umma ne. Amma kawai sai su ɓoye sunanka, sai su faɗi sharrin wane ya kaza kaza. In zama akwai sharri a ciki ko akwai ɓatanci, sai su ɓoye sunan, sai su faɗi aikin dan ya zama mene, an tsoraci wannan aiki ɗin. To in kaga sun bayyana suna, ya zama makawa ne a wannan wajen. Sukan rubuta su faɗa cewa ne kaza kaza ɗin. Allah sa mu dace. Don haka ne suka ce wa min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam man shahida Badar, yana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Annahu ata rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi Itban bin Malik ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni qad ankartu basari, wato ni ina ankartu basari. Me za mu fassara kenan? Wato kyama. Ankartu basari, wato na samu nukura, ido na yayi rauni.
Ido na ya, wato ina musun gani, wato ido na yayi rauni, shine ankartu basari, ido na yayi rauni. Wa ana usalli li qaumi, kuma ni ke wa mutanen anguwar musalla, shine wa ana usalli li qaumi, ay qaumuhu Banu Salima, shike masu limanci. Wa idza kanat al amtar, idan lokacin damuna ya zo, shine kanat al amtar, kana a nan tamma ce, ai idza ja'at al amtar, idan lokacin damuna ya zo, salal wadi, sai a samu kwarin da ke tsakana da masallaci yana kwarara, shine salal wadi. Wadi shine kwari inda ruwa ke bi mai yawa haka kaman kwazari. Baini wa bainahum, tsakanina da waɗannan mutanen da nake zuwa musulmanci. Walam astati an atiya masjidahum, sai zan ba zan iya banda ba zan sami ikon zuwa masallacin su masalla ba. Fa usalli lahum, waditu annaka ya rasulullah ta'ati fa tusalli fi musallan. Daka na yi burin ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka zo gidana kai mun sallah a wani musalla. Musalla shine wurin da ka ware kake sallah a cikin gidanka. Fa takhiduhu musallan, sai zama dan masallaci da kirshi a gidana. Fa qala, sai annabi ya ce, fa sai Itbani ke cewa, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saf'alu insha Allah, in Allah sai da zan aikata abin da ka nema. Wannan me ke karuna mana? Girman tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun banci abun ko? Sannan din da kake ganin kana da iko akan abu, kace insha Allah. Kar ka ringa magana gaba gadi cewa zan yi kaza, zan yi kaza, ka ringa cewa insha Allah. Allah samu dace. Qala Itbanu, sai Itbani ya ce, fa gada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abubakar as-Siddiq, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yayi sammako shi da babban sahabi Abubakar Siddiq, hinar tafa'an naharu, lokacin da yini ya daga, ma'ana hantsi ya fito kenan, an samu kaman ƙarfe 8 ko 9 haka lokacin hantsi, shine hinar tafa'an naharu, lokacin da hantsi ya daga. Fasa'adan rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa adintu lahu, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ne mu izini ya shigo gidan, ni kuma na bashi izini. Falam yajlis hatta dakhala albaita, da manzon Allah ya zo bai zauna a ƙofar gida ko waje ba har sai da ya shige cikin gidan gaba ɗaya. Thumma qala, sanan da ya shiga cikin gida sai ya ce, aina tuhibbu an usalliya min baitika, ina kake so in yi sallah daga cikin gidanka? Qala, sai ce, fa ashartu ila nahiyatin min albaiti, sai na ishara zuwa ga wani ɓangare na gidan nawa. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya miƙe. Fa kabbara, yi kabbara, fa qumna wara'ahu, sai muka tsaya mu kuma a bayan manzon Allah. Fa salla raka'ataini, manzon Allah ya mana sallah raka'a biyu. Thumma sallama, sannan sai manzon Allah sallame. Qala, sai ce, wa habasnahu ala khazirin sana'nahu lahu. Da aka gama sallah sai muka tsara manzo Allah ce, to ya rasulullahi, akwai khazir da muka yi maka da Allah bai gama da huwa ba, ka dan jira ya gama da huwa sai a dan ƴan walima haka. Kun fahimta? Khazir sunan abinci suka ce gutsatsar nama ne ake yankawa gutsa-gutsa haka, sai a zuba ruwa da yawa ya taho da hu. Idan ya kusa da wa sai a kawo tsaki ko kuma gari sai a zuba sai su karasa tare. Me kenan? Fate kawai. Ina fatan fahimta. Da haka Albani zo sai ce fate kawai ke fassarawa. Saboda ya kware da Hausa. Da sai ce kawai sai muka tsaye saboda wani fate. Don baka in kai sabon koyo ne ka ce a nama ne da kaza da kaza, ka tsabata lokaci ne. Ka ce Bahaushe fate kawai shikenan ka zauna lafiya. Ina fatan ban ji wani abu. Yace sai muka tsara manzon Allah akan fate da muka dafa masa. Qala, sai ce fasaba rijalun min ahli dari haulana, sai wasu mazaje na mutanen wannan anguwa ta ahli dar a nan, mutanen wannan anguwa sai suka fasaba, sai suka zo suka cincirindo haulana, wato mutanen da ke gidajen da ke makotaka da mu sai suka zo suka cincirindo a gidan, shine fasaba, suka cincirindo a gidan. Hajjata ma'a fil baiti rijalun, har ya zama a gidan mutane sun taru zu adadin, wanda suke da wani adadi mai yawa haka. Faƙala ƙa'ir minhu, ana nan ana zaune ana jin hadisin manzon Allah, wani mai magana sai ce aina Malik ibn Dukhushin, akwai ina Malik ɗin Dukhushin, ba mu gan shi ba.
Kuma ya ji labari annabi ya zo. Wa qala ba'dhum, sai wani cikin mazauna wajen sai ya ce zalika munafiqun, ai wannan munafiki ne kawai. La yuhibbu Allah wa rasulahu, baya san Allah kuma baya san manzon Allah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la taqul lahu zalika, kar ka gaya masa wannan magana ta munafunci. Ala tarahu qad qala la ilaha illallah, ashe baka ga cewa mutumin nan ya ce la ilaha illallah ba? Yuridu bi zalika wajha Allah, yana neman yarda Allah madaukakin sarki da la ilaha illallah shi. Qala Itibani sai ya ce, qalu, sai mutanen gidan suka ce Allahu wa rasulu alam, Allah dai da manzansa su suka san cewa ya faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba. Fa inna ma nara wajhahu wa nasihatahu lil munafiqina, abin da yasa muka ce aka mun ga fuskar sa da karkatarsa zuwa ga wajen munafikai. Kun gane? Wanda ya ƙara fito magana mu je kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama almunafiquna ma'lumuna, an san munafikai a lokacin. Ina fata an fahimci wani abu. To sai aka ga wannan mutumi da aka kira shi galiba yana karkata zuwa ga suwa kenan? Munafikai, abokan zamansa, abokan tattaunawarsa su ke kira wasu abu. Sai aka ce to wannan abin shi sa muka ce shi munafiki ne shi ma, dan in ba munafiki ba ne me kai shi zama cikin su? Ina fata kun fito wannan abin. To wannan matsalar da sharhin hadisi za mu zo mu kanta daga baya da fa'idoji insha Allah ta'ala. Amma a guguje wannan shaida suka bayar, manzon Allah ba da shaida fiye da tasu, domin shi wannan Malik dan Dukhshum din ya ce shi ma daga cikin suka yaƙin Badar. To in ko mutum ya je yaƙin Badar ya sha, me ya shi sa ce manzon Allah ce ya faɗi la ilaha illallah yabtagi bi hawa jahallahi? Saka ce a to me ya kai shi cikin munafikai kuma, tunda ya tabbata a cikin addinin musulunci almar'u ma man ahabba yawmal qiyama, yana tare da su, wa man tawallahu minhum, duk gasana ya akai kuma shiga cikin wayannan mutanen? Sai malamai suka ce ana ganin mai yiwa irin uzurin Hatim ibn Abi Balta'a shi ma yake da shi. Hatim ibn Abi Balta'a aikin da yi na munafukai ne. Kun gane? Za a je yaƙi sai rubuta cewa ga manzon Allah nan zai sallallahu alaihi wasallama zai zo yaƙi, da haka ni kuma ku kare mu, na ba ku sirri, ni kuma ku kare min dukiyata da uwata da ke cikin ku, da Allah ka taɓa min. Shi yasa Umar ce bari in sare wayan shi manzon Allah. Ne ce a baka san ya je yaƙin Badar ba? Wato fa ya kamata a darasi kan yaƙin Badar ne fa. Ina fata an fahimci wannan abu. Yawa zaka ji sahabbai suna girma Badar ɗin nan. Annabi ya ce baka san ya je yaƙin Badar ba? Ko wannan kun ga annabi ya girma zuwan shi Badar. Ina fatan fahimta. To haka ce to irin uzurin da shi Hatim ibn Albata ya bar, mewa shi ma Malik ibn Dukhshin irin yake da shi, mewa yana bin wani bashi ko yana bin wata alfarma ko wani abu da yake ganin sai wajen sai sama, mewa abin da ya kai shi kenan. Amma ba munafunci dan annabi ya tabbata ba munafiki ba ne, la ilaha illallah shi da gaske ne. Yau na fatan fahimci wannan abu. Kenan wannan ba zai ba mu dama ba mu je mu ce je shiga cikin kazanta sai ce ai takawa hahuna. Kun fahimci wannan abu? Sai mutum je shiga kazanta, ya je manne munafikai, ya je manne makiya addini, sannan kuma in an magana ce to ai Allah kaɗai san me waye dan aljanna. Ina fatan fa da za mu yi aiki da zahiri. Ku duba yadda shuba ta ƙarfi akan wannan mutumi din, har manzon Allah ce masu ya ce la ilaha, sai suka ce Allahu rasul alam. Shuba ta ƙarfi saboda mannuwar shi da su. Yanzu wani ya manne munafikai, wa zai fitar da shi? Wannan manzon Allah ya fitar da shi, shi kuma zai wanke shi. Yasa ba daidai ba ne kai zama cikin yan iska, a ganka cikin yan wuyi ka ce ai ni ba sha nake ba. Ina fatan fahimta. A ganka cikin yan luwaɗi ka ce kai ba yi kake ba. A ganke cikin lesbians da group ɗinsu ke ce ake ba yi kike ba. Mutum ba zai ka ja kanka tuhuma, ko da da gaske ne ba yin kake ba, ka ja kanka cin matsala. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Allah zai samu dace. Amma za mu kasatar matsalar mun gama wajen sharhin hadisan, fa'idojin hadisi din. Qala ce qala ka ce Allahu rasulullah maka inna ma nara wajahu nisata lil munafiqina, mu mun ga fuskar shi tafi karkata da karkata zuwa ga munafikai. Qala ce fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi ce fa inna Allah Husain, lalle Allah madaukakin sarki qad harrama ala nari man qala la ilaha illallah, Allah ya haramta wa wuta duk mutumin da ya ce la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, yana neman yarda Allah da wannan la ilaha illallah, ta wuta ba ta ci shi ba. Shi ma wannan za mu zo mu karanta. Murji'awa wasu kabila ce ko wace da'ifa ce a cikin addinin musulunci waɗanda suke makalewa irin wannan soshin kuma su taka tobara in an magana kuma ce su aljanna ne. Su murji'awa kenan. An fahimta? Suna jinkirtar da aiki daga mene? Daga abin da ake cewa imani. Da haka in dai ka yarda a zuciyarka kawai Allah kaza kaza, ko ka riga ka faɗa da baki kawai shikenan, ka ce la ilaha illallah, to kai musulmi ne kawai, whatever kai kawai shikenan, kai dan aljanna ba ka shiga wuta ba. Wannan murji'anci ne. Kuma a cikin rayuwar musulmi muna fama da wannan murji'ancin da yawa a yau, sai dai Allah shi yafe mana kawai. Allah mana gaskiya ba mu ikon binta. Malin ce qala ibn Shihab, al-imam ibn Shihab Zuhri sai ya ce summa sa'altu al-Husayn ibn Muhammad al-Ansariya, sai an tambayi wani malami suna Husayn dan Muhammad al-Ansari, wa huwa ahdu Bani Salim, yana ga cikin kabilar Banu Salim, kabilar su Itban din kenan. Wa huwa min saratihim, shi wannan Husayn ga cikin saratihim shine manya ashrafuhum kenan, shine saratihim, manyan mutane a cikin wannan kabila din. An hadith Mahmud bin Rabi, game da wannan hadisi da Malam Mahmud dan Rabi ya bani, fa saddaqahu bidhalika, sai ya gazgata shi akan wannan hadisi cewa gaskiya ne wannan abin ya faru a gidan Itbanu ibn Malik, Allah ƙara masa yarda. Wannan hadisi ƙarya nuna mana me kenan? Yanzu a hadisin za mu ga cewa akwai afuwa da aka yi wa kenan Itbanu ibn Malik, ya nema a yafe mai zuwa Mina masallaci saboda mene? Kwazanin ruwa in ya zo. Ina fatan fahimta. Kenan aka mai masallaci a gida ne yake sallah abin shi. To za mu zo mu ji, muna son gama katin sai mu ji to kuma ga Abla dan Ummu Maktum shi kuma ya zo ne mu uzuri, shi kuma an ce ba za a bashi ba. To za a yi da wannan hadisan guda biyu kenan. Allah samu dace. Amma bari mu gama karanta gutsarin hadisan insha Allah ta'ala, saboda babu da lokaci, in mun ɗauko tattauna ba zai lokaci ba zai ishe mu ba. To malai ke tawo haddathana Muhammad bin Rafi' wa Abdu bin Humayd kilahuma an Abd الرزاق qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri qala haddathani Muhammad bin Rabi' an Itban bin Malik qala أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وساق الحديث بمعنى حديث يونس، غير أنه قال: قال رجل: أين مالك ابن دخش أو دخيش؟ وزاد في الحديث. قال محمود: فحدثت بهذا الحديث نفرا فيهم أبو أيوب الأنصاري، فقال: ما أظن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما قلت. قال: فحلفت إن رجعت إلى عتبان أن أسأله. فقال: فرجعت إليه فوجدته شيخا كبيرا قد ذهب بصره وهو إمام قومه، فجلست إلى جنبه فسألته عن هذا الحديث فحدثنيه كما حدثنيه أول مرة. قال الزهري: ثم نزلت بعد ذلك فرائد وأمور نرى أن الأمر انتهى إليها، فمن استطاع ألا يغتر فلا يغتر. Malin cewa haddasana Muhammad bin Rafi, Muhammad dan Rafi ya ba mu hadisi, wa Abdu bin Humaydin da malam Abd dan Humaydin, kilahuma an Abdurrazzaq, dukkan daga Abdurrazzaq. Qala akhbarana Ma'mar, ya ce Ma'mar ya ba mu hadisi, an Zuhri, daga Imam Zuhri, qala ya ce haddathani Mahmud bin Rabi, Mahmud dan Rabi ya bani hadisi, an Itban bin Malik, daga Itban dan Malik, qala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, naji wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wasaq alhadisa, sai koro hadisin wanda ya gabata ɗin nan, bi ma'ana hadisi Yunus, ma'ana irin hadisin Yunus ibn Yazid al-Aili, ɗaya ga cikin ɗaliban Imam Zuhuri kenan. Ghaira annahu qala, sai dai shi ma'amar a tashirar cewa yi, fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce aina Malik ibn Dukhshin, ina Malik dan Dukhshin, aw Dukhayshin, ko kuma Dukhayshin, shakka ce ta mai ruwaya. Wa zada fil hadisi, ana shi ruwaya sai ya ƙara shi ma'amar kenan. Qala Mahmudu, sai Mahmud ibn Rabi ya ƙara ya ce fa haddasu bi hadha al hadith nafaran, sai na ba da wannan hadisi ga wasu jama'a, fihim Abu Ayyub al Ansari, A cikin su akwai babban sahabi suna Abu Ayyub al-Ansari. Fa qala, sai yake cewa Abu Ayyub kenan, ma adhunnu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ma qulta, ina ganin fa manzon Allah ya faɗa abin da ka faɗa ba. Yana shara zuwa ga me kenan? Inna Allah harama ala nar man qala ila illa yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Kun fahimta? Saboda kiyafulin ka kalli abun zai iya kai wasu su ruɗu da wannan maganar, sai ke tashi sai aikin da ya kamata. Kun tuna a can kan muqaddima Musulmi mun karanta, mala ya karanta mana, annabi ne ya ba Abu Hurairah takalmi, ce ka je ka yawo, duk wanda ka da shi in ya shaida ba la ilaha illa ka ce shi dan aljanna ne. Kun tuna Abu Hurairah ta fita takalmin manzon Allah yana murna, yana zuwa sai Allah ya sa ya kacibir, wanda ya fara gani shine Umar. Ya ce Umar ya ce na'am, wannan takalma ya ce na manzon Allah ce to shaida ce, annabi ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yau ta gida to ya shiga aljanna kawai, ya gama, ba matsala, shi dan aljanna. Umar bai sai ya naushe shi, sai da Umar ya zauna a ƙasa tukuna. An fahimta? Sannan ya tashi ya cikume shi, ya ce mu je wajen manzon Allah. Kace manzon Allah ya ko ka ce mu je, ga fa takalmi ya bani, ya ce mu je dai tukuna in ji da kunne na. Aka ji annabi ce sake shi. An ce annabi kai ka aiko shi da wannan sako? Ya ce ne aiko shi da wannan sako. Ya ce to tunda kai ne, amma dai manzon Allah ina tsoron kada wannan karatun ya sa mutane kasala wajen yin abin da ya kamata, ya ƙarfafa su wajen saba Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. To sai manzon Allah ya dakatar da Abu Huraira daga wannan bishara cewa to a dakatar da wannan hadisi a wannan lokaci da baya mutane, sai imani ya nuna tare da su tukuna. Shine da sam irin abin da Abu Ayyuba ke, irin ra'ayin Umar ɗin can shine irin ra'ayin Abu Ayyub al-Ansari a nan wajen. Shi ma yana ganin sakin wannan zai kai mutane su mene, su lalace, su shagwabe kenan. Ina fatan fahimta. Allah ya sa mu dace. Shi sa malamai kaga suke cewa su mutane akwai nau'in mutane guda biyu. Akwai masu zaƙewa, masu guluwi wajen irin alwa'ad wal wa'id, su ne suwa kenan? Khawarij da Mu'tazila. Akwai guluwi, ba khawarij in ka saba Allah so ɗaya ya ce wuta. Ina fatan fahimta. Ba khawarij ba, kana saba Allah sai ce wuta kawai, khalidina fiha abadan, kuma ya ta jawo maka aya, ta jawo ayoyi, wa man ya'si Allah wa rasulahu. Ina fatan fahimta. Su ne wa'anda kuke gani ake cewa yan Boko Haram ɗin nan. Kun gane? Shi sa suka kafa dukkan musulmin, duk wanda ba a kan ra'ayinsa yake ba a wajen su kafiri ne kawai. Da akwai guluwi wajen kafirta mutane da wuce iyaka a wajen. Muka ce guluwi, yes, musulmi zai zama kafiri amma ba ta da guluwi ba. Khawarijawa kenan. Sannan Mu'tazila irin su dan gungu suna da irin wannan ra'ayin su ma. Gidan rediyo a ce haramun, hawa mota haramun, wane ne haramun? Ina fata kuma ce wani abu duk irin su ne, duk khawarij ne, duk wannan masu guluwi ne wajen alwa'adu wal wa'id. Sannan ɗaya ɓangaren kuma na qait su ne murji'awa, su kuma sun salamce gaba ɗaya game da alwa'adu wal wa'id. Duk wani abu da aka ce su ce ai in ya ce la ilaha shikenan ba matsala. To a za ku yi don sai ce a'a, sai su bawo tawili ga wannan abubuwa ɗin gaba ɗaya, wanda waɗannan abubuwan su ƴan jahamawa su kuma sun taya su a nan wajen, kamar yadda Mu'tazila suka taya khawarij a wajen wa'ad wal wa'id, su kuma jahamawa sai suka taya mene murji'awa a wajen wa'adu wal wa'id. Wannan bayanin murji'a, jahamiya, khawarija, qadariya sai mun zo a cikin kitabun shari'a, nan ne za a warware zare da abawa a cikin shi. Ina fatan fahimci wannan abu, amma na fatan mutane suna fahimtar saƙon abun. Shi ne wancan sun zaƙe, wannan kuma sun mene, sun yi ƙasa. Sai ga mutum ya ce shi musulmi ne amma baya sallah, amma da magana ce Allah ya samu ga annabi sai ce amin, baya sallah wai ke so ga annabi. Ina fatan fahimta. Ya ci dukiyar mutane, ya sace kuɗin lokacin gama gaba ɗaya, sai can aka je umara shi kenan. In ka ci istighfari sau 100 ma ya ishi mutum. Duk waɗannan murji'anci ne ga sunan kala kala. To shi abin da Abu Ayyuba da Umar suka guda shine kada murji'anci shigo wa mutane ta babun wannan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa. Yau kuma wace abun shi yasa Abu Ayyuba da ji wannan hadisi a wajen Mahmud ibn Rabi al-Ansari sai yake cewa kai ma adhunnu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma qulta, ba na ganin fa manzon Allah ya faɗi wani abin da ka faɗa. Sai yake cewa to shi kuma sai ya ce qala sai ce fa halabtu in raja'tu ila Itibana an as'alahu, sai na rantse to in na da wajen malam Itban ibn Malik, asalin mai kissa kenan, zan tambaye shi. Qala sai ce Faraja'atu ilai, wataran sai na koma Madina na same shi. Fa wajadtu shaykhan khabira, gashi ya riga ya zama dattijo babba. Qad zahaba basaru, irin nashi ma gaba ɗaya tafi da dundumi ne, amma irin gaba ɗaya ta baya gani. Wa Imamu qaumihi, shike mutanen shi limanci. Fajalasu ila jambi, sai na zauna kusa da shi. Fa sa'altuhu an hadal hadisi, sai tambaye shi game da wannan hadisi din. Fa haddathani kama haddathani awwal mara, sai karanta da ni hadisin kamar da karanta da shi karan farko, ba canji. Thumma nazalat ko awwal mara. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri, to ƙarshen wancan hadisin kenan. Ibn Shihab Abu sai ke cewa summa nazal ba'da zalika fara'idun wa umur. Daga nan bayan wannan hadisi da itima ya zo da shi, man qala la ilaha illallah kaza kaza, sai zama Allah ya saukar da wasu abu na farloli wajibai akan addinin musulmi, wa umurun, kuma aka saukar da wasu al'amura na shari'a. Ma nara annal amran taha ilaiha, muna ganin al'amarin ya tike kan wayannan al'amura ne, wanda ya aiwatar da su ya shiga aljanna, wanda kuma ya gaza kuma zai shiga wuta. Sai ce fa manista da Allah ya gitarra, cikin ku duk wanda ya samu dama kada ya ruɗa wannan falala da aka faɗa, to falla ya tara, kada ya ruɗa wannan abin. Kai iyayen ka wajen aiki na addinin musulunci da abin da manzon Allah sallallahu alaihi da shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Lokaci ya ƙure mana, za mu ja birki insha Allah ta'ala, sai akan Allah kai mako na gaba idan muka karkare hadisan sai mu kanta wasu fa'idoji masu yawa na wannan hadisi insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka haɗa fuskokin mu aljanna firdaus la'ala. Allah bukatunmu da muke roƙonka duniya kiyama Allah ka biya mana. Allah roƙonka Allah ka ba mu imani nagari, ka ba mu yadda da yaƙini tabbatuwa akan addinin musulunci. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.